Wasu dai sun ce sunansa na gaskiya na zaman Lamidi Amoda. Wasu kuma suka ce a cikin sunan mata ya karatu a ƙasar Amurka. Ga shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ke tafa fitukar kubciya masu adawa da ke buƙatar ƙwace goruba a hannun kuturu. Madugun adawar tarayyar Najeriya Atiku Abubakar ne dai ya nemi jami'ar ta Chicago da ke ƙasar Amurka da ta fitar da cikakku na takardu na karatu na shugaban. Tinubu da ya dama ya share shekara da shekaru yana fuskantar zargin amfani da takardun bogi a lokaci na karatu na jami'a. Kuma sababbi na takardun da suka haɗa da shaidar kammala jami'ar ko bayan takardu na karatu na wata kwalejin share fage ta jami'ar sun yi ƙarin haske bisa shugaban da ma iliminsa. Babban buri a ɓangare na masu adawar da na zaman tabbatar da ƙarya a ɓangare na takardu na shugaban da kuma ke iya kashe garsa kujera ta shugaban ƙasa mai zaƙi. Sanata Umar Tsaure na zaman jigon jam'iyyar PDP ta adawa, kuma ya ce tuni kwalliya ta iya kaiwa ga wanke sabulu cikin fatan tabbatar da burin nasu.
Najeriya babu tsarin da ke aiki, shi yasa za a ci gaban shari'a. Inda tsari na aiki ba a ci gaban shari'a da yau an rantsar da wani. Kai tun jiyan ma. Saboda haka mu a wurinmu abun da kawai muke kira ga 'yan Najeriya shine 'yan Najeriya su tabbatar cewa abun da Atiku Abubakar ya nema ya tabbata gaskiya, sa'annan dubara ta rage mai shiga rijiya. Ko dai Ahmed Tinubu ya gane cewa ya ci ma kanshi mutunci, ya ci ma ƙasarmu, ya ci ma kowa mutunci, honorably ya sabka domin ya rubuta sunan shi da tawazar dinari. Da ina tabbatar maka in yau ya aje to kowa zai ba mashi.
In har 'yan lemar suna ta tsallan murna ga masu tsintsiyar koge zawo a bayanan da ba su da tasiri a cikin fage na siyasa. Abdulaziz Abdulaziz da yana zaman kakaki na shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Maganar da suke ƙoƙarin su nuna na cewa ko takardun wasu ne da sauransu, duk wannan maganar zancen banza ne, tun daga takardar da ya rubuta ta neman admission an gani, ga takardar da aka tura masa admission, takardar ba da gurbin karatu din, ita ma duk an yi adiresin ɗin shi a wato ma'ana an nuna cewa namiji ne. To magana wai a ce dan a wata takarda guda ɗaya an ga cewa an yi mistake an rubuta mace maimakon namiji ba gamsasshiyar hujja ba ce. Abin da ya sa ba mu da fargaba shine ita babbar kotun koli ba kotun yin shari'a ba ce, ma'ana abin da a turanci ake kira trial court. Ita kotu ce ta bin bahasin yadda aka gudanar da shari'a. Don haka ba za ka zo a gaban ita wannan kotu ka kawo sabbin hujjoji waɗanda baka gabatar da su a kotun da take ƙasa ba.
Ƙoƙari na kutsawa shari'a ko kuma gaskiya da gaskiya cinikin malam. Sababbin takardun dai a tunanin barista Muhammad Sa'id Tudun Wada da ke zaman lauya da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya sun isa da hankali ga shugaba Tinubu.
Suna alamta cewa shugaban ƙasa ya faɗi abin da ba shi ne ba ta hanyar miƙa takardu waɗanda suke na jabu. Akwai tambayoyi da lauyoyin Atiku suka miƙa wa ita wannan jami'a ta Chicago State University, inda suka musu wasu tambayoyi wanda ita jami'ar za ta amsa su ne ta hanyar abin da ake kira deposition. Idan suka amsa kuma lauyoyin Atiku suka gabatar da su wannan ansar da ita jami'ar ta bayar, to idan har kotun koli ta yi la'akari da wannan amsar da aka bayar, to ba shakka zai kawo tarnaƙi mai girma a tattare da kasancewarsa shi shugaban ƙasa.
Kuma lokaci daga yanzu ne dai ake sa ran kotun kolin fara zaman nazarin shari'a ta shugaban ƙasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.